Masu kallon mu, a safiyar yau ɗin ne dai hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya, wato NAHCON, ta sanar da rage kuɗin kujerar aikin hajjin na shekarar 2026. Kuma ta sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na sada zumunta. Kuma dai rage kuɗin aikin hajjin ya zo ne a sakamakon umarnin shugaban Najeriya na sama da ragin kuɗin da kuma tattaunawar da suka yi ta baya-bayan nan da kamfanonin Saudiyya, kamar yadda sanarwar da hukumar ta fitar ta bayyana. Jihohin Borno da Adamawa dai za su biya naira 7,579,000 da naira 20.6 maimakon tsohon farashin baya, wato 8,327,000 da naira 125 da kwabo 59. Wanda hakan ya nuna cewa waɗannan jihohi sun samu ragin naira 748,000 da naira 104 da kwabo 63. Sai sauran jihohin arewacin Najeriya wanda a baya za su biya 8,457,000 da naira 665 da kwabo 59. Inda su ma yanzu farashin ya koma naira 7,669,000 da naira 769 da kwabo 76. Wanda hakan ya nuna cewa sun samu ragin naira 760,000 da naira 915 da kwabo 83. Haka zalika sai jihohin kudancin Najeriya wanda a baya za su biya naira 8,784,000 da naira 85.9 a tsohon farashi kenan, inda sabon farashin ya nuna cewa za su biya naira 7,991,000 da naira 141 da kwabo 76. Inda hakan ya nuna cewa sun samu ragin naira 792,000 da naira 943 da kwabo 83. To sai dai sanarwar hukumar ta ce har yanzu ranar 5 ga watan Disamba ita ce ranar da aka ƙayyade domin ta zama ranar ƙarshe da duk mai sha'awar zuwa aikin hajjin daga tarayyar Najeriya zai kammala biyan kuɗinsa. Mu dai sai dai mu fatan Allah ya bamu ikon biya kuma ya sanya muna cikin miliyoyin mutanen da Ubangiji zai kira a wannan shekara domin su je su sauke wannan farali na wannan babbar ibada wadda ta kasance ɗaya daga cikin rukunan musulunci. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.